بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 17 ga watan huɗu mila a hijira 1442, 2 ne ga watan 12 miladiya 2020. Mun shigo cikin watan 12 wanda shine kusan watan ƙarshe na shekarar miladiya. Darasinmu yau zai ci gaba ne a cikin inda muka kwana a cikin tarihin sahabi Mus'ab bin Umair a cikin wannan littafi na Musuwar min Hayatin Sahaba. Ya gabata mun yi bayanin cewa Mus'ab bin Umair shine farkon wanda ya zama jakada na musulunci a doron ƙasa kakaf, haka ya zo a kundin tarihi. Kuma Mus'ab bin Umair baƙuraishe ne, mutumin Makka, wanda ya taso cikin yanayi na wadata da jin daɗi da kulawa babba daga iyaye. A lokacin da ma'aiki alaihi salam ya shelanta kira zuwa ga addinin gaskiya, yana cikin waɗanda Allah ya yalwata ƙirjinsu da musulunci, wannan matashi Mus'ab bin Umair. Mun ji abin da ya faru a musuluntarsa yayin da ya tafi gidan Darul Arqam ibn Abi Arqam. Wuri ne da aka killace ma'aiki alaihi salam da almajiransa domin sa masu takunkumin hana walwala. Amma duk da haka daga cikin mutanen Makka an samu masu zanzarewa su lallaɓa su je su shiga domin jin kiran gaskiya. Mus'ab yana ciki. Ya saurari wa'azi na ma'aiki alaihi salam bayan shiga gidan a inda muka je ya musulunta. Ya yi ƙoƙarin ɓoye musuluncinsa matuƙa domin ya san abin da zai biyo baya idan har ya shahara cewa ya musulunta. Mun ji an ce ya kai tsawon lokaci yana zuwa ya jiyo darussa na addini, ya dawo gida ba tare da wani ya gane ya musulunta ba, har wata rana wani daga cikin magabata wanda ake ce Talha ya gan shi yana sallah. Uthman bin Abi Talha ya gan shi yana sallah. Na ce mana shi kanshi Uthman ɗin nan daga baya ya musulunta kuma ya kyautata musuluncinsa, wanda tarihi ya nuna makullin Ka'aba yana hannun zurriyarsa har bayan bashi. Shine Uthman bin Abi Talha. A wancan lokaci shine ya tsinkaye da Mus'ab yana sallah, sai ya yayata labarin albishirinku Mus'ab ya musulunta, har kowa ya sani daga cikin jama'ar Qurayshawa. Wannan yasa suka ci gaba da sa shi cikin layin wanda ake gallazamawa a garin Makka. Mahaifiyarsa ya yi ƙoƙarin ɓoyewa amma abin bai ɓoyu ba, saboda haka ita ma ta janye dukkan kyautata mashi da take yi, har ya kai ga in kana lissafa ɗaya, biyu, uku na waɗanda ake gallazamawa ba za ka manta da sunan Mus'ab ba a cikin garin Makka. Wannan ya sanya lokacin da Annabi Rahma ya ma sahabbai umarni da su yi hijira zuwa Habasha, Mus'ab yana cikin na farko-farko wanda suka kama hanya zuwa Habasha. A lokacin ya zamanto bai da kowa a Habasha, bai san kowa ba, ko yaren mutanen Habasha baya da wani ilimi a kansa, amma duk da haka.
Ya zaɓi ya tsira da addinin shi ya fi zamna inda addinin ba zai yiwu ba. Haka ya kama hanyar Habasha tare da sauran muhajiruna wanda suka yi hijirar farko. Ya wayi gari a Habasha, a inda malaman tarihi suka ce ya fuskanci matsalan baƙunta domin ba garinsu ba ne, ya fuskanci ƙuncin rayuwa domin ba mai wadata ba ne, kuma bai ba wani ajiya ba, kamar yadda ya fuskanci tsananin damuwa na ya bar ma'aiki alaihi salam a garin Makka, yanzu ba zai samu sa shi a ido ba akai akai kamar yadda da yake samu sannan yana Makka. To wannan ya sanya suna a Habasha, tafiya na tafiya kawai sai labari ya zo cewa ai Ƙuraishu sun karɓi musulunci, sun yi sassauci akan adawar da suke ma musulmi a garin Makka. Don haka wannan kururuwa da jita-jita rumo da ya yaɗu a Habasha tsakankanin muhajiruna ya sanya da damansu suka ce kamata ya su koma zuwa Makka domin su ma su samu walwala a inda nan ne gida, nan ne cikin dangi, nan ne cikin wadata, kuma nan ne tushen wannan da'awa. Wannan ya sanya Mus'ab yana cikin na farko-farkon waɗanda suka dawo zuwa Makka, amma sun yi musadafa, shine sun yi kacibis da abin da aka ba su labari ba gaskiya ba ne, cewa ba haka ba ne, labari ne da su Ƙuraishu suka kitsa domin yaudaro su su dawo su ci gaba da gallaza musu. To bayan isowar Mus'ab bin Umair, mun ji ma'aiki alaihi salam ya ga Mus'ab cikin wani hali na ƙuntata, matuƙa ƙunci na matsalar rayuwa, wanda kara a manta a baya na yi tsokaci a kan cewa rayuwa da ƙuncinta sunna ce, hikima ce irin ta Allah ta'ala. Akwai hikimomi da dama cewa mutum mai tsoron Allah irin Mus'ab bin Umair ya shiga ƙuncin rayuwa tare da cewa bai bar Makka ba sai don hidimta ma addini, bai haƙura ba da cikin jin daɗin iyaye da sauransu sai don riƙe Allah da tauhidi. To wannan yake nuna maka jarabawa tana iya samun kowa, babu wanda ya fi ƙarfin ya samu kanshi a jarabawa. Sai dai Allah ya ce wa bashirin sabiri, ai ma wanda za su yi haƙuri yayin da jarrabawa Allah ta sauka a kansu, ai masu bushara, bushara mai girma, wanda yake nuna kamar ana maka sanarwa ne cewa komin yadda kake gudanar da rayuwarka a doron ƙasar nan, to ka shirya akwai ranar jarabawa. Don haka cikin rukunan imani akwai imani da ƙaddara, kuma ƙaddarar nan mai daɗi daga Allah ne. Hakanan in ka samu kanka cikin akasin haka, shi ma Allah ne yake ƙaddara abubuwa. Saboda haka ma'aiki ya ga Mus'ab cikin hali wanda yake sam ba za ka ma iya gane shi ba sai ka ƙara ƙura ido. Tufafi ba wani na alfarma ba, ya yayyage, yana ma ɗauke ne da fata wacce ita ce ya rufe jikinsa da ita. Shi ne lokacin da alaihi salam ya ce, ku kalli matashin nan, Allah ya haskaka zuciyar shi da hasken imani, ya rabu da dukkan wani jin daɗi da sharholiya na rayuwa, ya haƙura da yadda Allah ya ƙaddara ya kasance. Ya ce wallahi na san shi a baya a matsayin mafi ƙamshin yanayi, mafi daɗin abinci, mafi kyawun tufafi, mafi tashin ƙuruciya, amma da ya zaɓi hasken Allah ya yarda da yadda Allah ya ƙaddara ya kasance. Wannan kalami alaihi salam ya faɗe shi ne a matsayin yabo ba a matsayin kushe ba ga Mus'ab.
Da duk wanda zai zamanto sababin bin Allah ne ya samu kuncin rayuwa, a masa bishara. Kun san akwai ranan da Allah ta'ala zai ce ma wanda suka shiga kunci, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Yau duniya ta ƙare, lahira ake ciki, don haka ku zo ku ci ku sha ku gwanjage domin abin da kuka baro na kunci a rayuwarku ta duniya, kuma kuka yi haƙuri har hakan ta zamanto yau ta ƙare, ta zama labari, ga ku cikin yanayi na jin daɗi. A daidai sadda za a ce ma wanda suka kasa haƙuri da faɗufta shi na rayuwa, suka kauce hanya, suka rabu da Allah saboda su ji daɗin duniya, Allah zai ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Ku sani kun cinye daɗinku a duniya, kun ci kun sha kun gwanjage. Fal yawma tujzauna azabal huni. Dan haka yau babu sauran abin da ya rage sai azabar wulaƙanci. Kaga za ka iya daidaita tsakanin biyu. Wancan za a ce masu kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, ku ci ku sha ku gwanjage domin abin da kuka baro na dauriya a rayuwarku ta duniya. Wannan kuwa sai a ce masu azhabtum fi tayyibatikum fi hayatid dunya, fi hayatikum ad-dunya, kun tafiyar da jin daɗin ku ya ƙare gaba ɗaya a rayuwarku ta duniya. Dan haka wastamta'tum biha falyawma tujzauna azabal hun, kun ji daɗi a duniya kun gwanjage, to yau za ku samu azaban wulaƙanci. Tare da ya kamata ɗan uwa ka gane, ba hutu a duniya ko jin daɗi a duniya ba zai sa mutum shiga matsala sai in bai bi Allah ba. Za ka iya hutawa a duniya, ka ji daɗi a duniya, amma ka daure ka bi Allah, sai ya zan minal jannati ilal janna. Ka bar jin daɗi a nan kuma ka tunkari Allah kana cikin wani tunkarar jin daɗin na musamman. Allah ya datar da mu. To a haka muka ji cewa Mus'ab bin Umair bayan dawowar shi zuwa Makka ya lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwatankwacin lazimtar da inuwa take majiki. Saboda haka ya kwankwaɗi ilimi, ya sha ya ƙoshi daga maɓuɓɓugar wahayi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamin kowa daga cikin sahabbai tun daga farkon fara saukar wahayi. Har ma ya wayi gari yana cikin ahfazi sahaba wa afqahihim, mafi ƙarfin ilimi daga cikin sahabbai kuma mafi zurfin fahimta a matsalolin addini. Kuma ya zamanto yana a gaba-gaba cikin wanda za su baka labari game da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Yanzu muna shafi na 393, sabon darasi. Thumma tammat bai'atul aqabatil ula. An ga gurin da na karanta? Yace ana haka sai Allah ya ƙaddara afkuwar bai'atul Aqaba ta farko. Me bai'a? Shine mubaya'a da Hausa. Aqaba kuma wuri ne inda ake da jamratul Aqaba, wurin jifa shedan Amina. Saboda haka an samu wannan mubaya'a bai'atul Aqaba dan a wurin aka yi ta. Al'ula kuma ta farko dan an yi ta biyu daga baya. Mun gane ko? Aka ce sai aka zo lokacin da aka yi mubaya'a a wurin Aqaba, mubaya'a ta farko. To wannan mubaya'a, ma'aiki alaihi salam, Ƙuraishu sun yaɗa ba sa karɓa kiransa kuma ba su yadda wani ɗansu ya karɓi kiransa ba. Kan haka sai ya ga dama ce duk sadda baƙi suka shigo ya yi ƙoƙarin zuwa ya same su, la'alla Allah ya ɗaukaka musuluncin nan da baƙi idan 'yan gida sun ƙi. Wannan ya sanya duk inda taron baƙi yake, to Sayyidina alaihi salam sai ya tunkare su ya ce, me zai hana ku amshi kiran Allah da Allah ya haskaka muku rayuwarku duniya da lahira ta sababin haka?
A wannan lokacin ne ya tsinkaye da Aus da Khazraj, wasu ƙabilu manya guda biyu da su ne ke jagorancin garin Madina a lokacin, ana kiran shi Yathriba. Suna ganin shi kuwa sai suka fara tunanin, ab, wannan kuwa kamar shi ne Yahudu a can garin Madina suke yawan ce mana, ai annabin ƙarshen zamani zai bayyana, in ya bayyana wanda ya bi shi shine zai samu ɗaukaka. Don haka yanzu su suke ba mu labarin shi, har suna cewa ko da su yanzu ana ganin su ba kowa ba, to in annabin ƙarshen zamani ya bayyana za su zama kowa. To tunda yanzu Aus da Khazraj sun riga Yahudu gamuwa da ma'aiki alaihi salam, to bari su yi gaggawan karɓar saƙon, ya zama nasu ne, batun da Yahudu suke yi ba za su same shi ba. Wannan yana daga cikin dalilin mubaya'a da Ausu da Khazraj suka yi a matsayin su ne jagororin garin Madina Yathriba a wancan lokaci. Saboda haka sun zo sun gamsu, sun yadda da dukkan waɗanda ke cikin ayarinsu za su karɓi kiran Allah. To bayan an yi wannan mubaya'a, ita mubaya'a sun yi alkawari ne cewa za su bai wa musulunci gata, za su ba shi kariya kwatankwacin gatan da suke ba iyalin gidaddajinsu da kariya. Wa'adal mubayi'una al-mabruruna ila qaumihim fil Madina. Kammala wannan mubaya'a ke da wuya sai suka kama hanya bayan abin da suka kawo su ya kammala. Me ya kawo su a wancan lokaci? Har a jahiliya akwai sauran ɓuɓɓugin dallakin ɗanɗanon addinin Annabi Ibrahim. Shi ya sanya ƙabilun Larabawa duka sukan zo garin Makka don yin aikin haji irin na wancan lokaci. Abu na biyu kuma da ke ƙara sa Larabawa taruwa sau ɗaya a shekara a wancan lokaci shine domin baje hajan kasuwanci. Akwai kasuwanni da ake ce ma Zulmi Janna da Ukaza, duka suna zagaye da wannan lokaci, suna ci sau ɗaya ne a shekara. Idan an tattaru wajen cin wannan kasuwa kuma suna amfani da damar gaba ta uku su yaɗa, su gwarzanta, su kwarjanta ƙabilun da suka hito daga cikinsu. Shi ya sanya wani zai rubuta ƙasida wacce zai shekara yana tsara ta kawai domin an zo wannan taro ya rera ta. Haka akwai waɗanda za su zo da kayan kasuwanci da suka tattala na musamman don wannan haɗuwa, banda wanda ke tafiya domin manufa irin ta hajji. Kamar yadda aka iya sani, kwata-kwata Ƙuraishu sun samu martaba ne na Makka sababin tarihin alaƙarsu da Annabi Ibrahim. Makkan kanta addu'ar Annabi Ibrahim da ya ce, "Rabbi ja'al hadhal balada aminan", ya Allah ka sanya wannan gari ya zamanto amin. Kuma ya ce, "Inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda rabbi inda baitikal muharram rabbana li yuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim." Mahallin shahid, faj'al af'idatan minan nasi. Ƙarshen ayar Allah ya ce ka sanya zukatan mutane daga ko'ina tahwi ilaihim, tana karkata zuwa ga wannan buƙa, shine filin garin Makka. To bayan kammala wannan mubaya'a, wannan matafiya sun koma zuwa garinsu, shine Madina. Yad'unahum ila dinil huda wal haqq, da alƙawarin za su kirayi jama'a su zuwa ga addinin shiriya, addinin gaskiya. To amma abin da ya kamata ku gane cewar ƙarancin iliminsu ya sanya za su so mutanensu su musulunta, amma kuma bayanan da za su iya yi ba za su gamsar da yawa ba, saboda kawai dare ɗaya ne suka ga ma'aiki alaihi salam, suka ji daga gare shi, kuma wannan ya sa suka koma a matsayin masu da'awa. Kaga suna buƙatar abin da ya ɗan fi haka gwaɓi.
To bayan komawarsu sun fara da'awa da tattara jama'arsu, suna sa su suna musulunta, sai suka ga akwai buƙatar wani ambasado da zai taso daga jami'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya haska su da hasken da ya ɗan faro daga ma'aiki alaihi salam na hasken wahayi. Shine nan ya ce lakinnahum ma labithu an sha'uru annahum bihaja ila mubashshir. Ba su daɗe ba sai suka ji suna da buƙata su samu mubashshir. Kalmar mubashshir da Larabci tana nufin missionary, wanda zai zo ya yi bushara ya kawo saƙon addini, shine mubashshir. Saboda haka suka ga cewa harkar da'awa tana buƙatar wanda ya gwaɓi cikin harkar ya zo. To fa ku duba ku ga cewa kafin Mus'ab da dama sun musulunta, bayan Mus'ab da dama sun musulunta. A kusancin Mus'ab da ma'aiki alaihi salam akwai 'yan Ahlul Baiti ma da suka fi shi kusanci da shi alaihi salam. Amma yayin da wannan buƙata ta taso, suka ce suna son a turo masa a'lama minhum bil kitabi, wanda ya fi su sanin littafin Allah, wa sunna, ya fi su sanin sunnan manzo alaihi salam, wa adara minhum bi ta'alimil Islami, wanda ya fi su sanin koyarwa da tanaje-tanaje na musulunci. To kun ga wannan manufa tasu, kamar yadda na taɓa bayyana mana a baya, take karantar da kai cewa addinin nan kuma wanda ya fi ka sanin littafin Allah da sunnan manzanka da fahimta irin ta malaman magabata, la shakka ya cancanci ko da a wuri ne za a yi magana, in ka san yana gaba, ka gabatar da shi a kan kanka. Abin da ya faɗa bai hana ka samu lada abin da kai ne kai ma za ka faɗa. Shi yasa kun ga su za su iya yin da'awar, amma sai suka ga suna buƙatar wani wanda ya fi su fahimta da littafin Allah, ya fi su fahimta da sunnan ma'aiki alaihi salam, ya fi su fahimta da tanaje-tanajen da addinin musulunci yake da su. To wannan buƙata ta sanya su su aiko zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da buƙatarsu. Fa ba'athu yas'aluna ar-rasul al-karima sallallahu alaihi wasallam ay yursila ilaihim rajulan. Sai suka aiko ma ma'aiki alaihi salam suna buƙatar ya turo musu wani mutum, yu'allimuhum dinahum, wanda zai koyar da su addininsu. To wannan gaba ita ce dalilin Mus'ab yayi bankwana da Makka, ita ce dalilin Mus'ab yayi bankwana da babban masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin fita zuwa da'awa, ba tare da cewar ya taɓa zuwa Madina ba ko ya taɓa zama Madina ba. Amma yanzu sun aiko suna buƙatar a nemi wani a tura musu. Fa arsala ilaihim Mus'aban radiyallahu anhu, nan take ma'aiki alaihi salam sai ya ba su Mus'ab a matsayin wanda aka aiko ya karantar da su. Manta sun faɗi buƙatarsu, ya karantar da su Ƙur'ani, ya karantar da su hadisi, ya karantar da su fiƙihu da tauhidi. Amma duk a dunƙule wancan lokaci da sunan ya karantar da su addinin musulunci. Fakana awwala mubashirin bil Islami ala zaharil ardi, da wannan ne Mus'ab ya zama shine farkon jakada da zai ɗauki dillancin tallata musulunci a duniyar musulmi a wani guri, ya amsa daga manzan ya kai zuwa wani wuri. To zamanto a tarihi shine farko wanda ya fara ɗaukar irin wannan ofis mai girma. Kenan Mus'ab ya kafa tarihi ta yadda nasarar shi nasara ce ga musulunci, inda ya samu tasgaro ko ya samu faɗuwa, to musulunci ne ya yi zakaran gwajin dafi, amma ba a ga nasara ba. Shi yasa ka sawwara yanayin yadda Mus'ab zai wakilci musulunci a wata ƙasa can daban da inda ya tashi. Don haka wannan abin da muka ji na cewa an zaɓe shi a matsayin ya tafi, Ka gane Mus'ab babban mutum ne, ka gane Mus'ab ya zama gwarzo da wannan ma'ana. Ka fa sani a wannan majalisi na ma'aiki alaihi salam akwai Abubakar Siddiq, akwai Umar al-Faruq, akwai Uthman Dhunnurai, akwai Ali bin Abi Talib, akwai su Hamza bin Abdul Muttalib. Dukka annabin rahama bai ce wane ko wane ko wane ba, sai ya ce Mus'ab. Lallai wannan babban al'amari ne da ke nuna daraja da martaba da mataki na ƙoli da Mus'ab bin Umair ya kai. Saboda haka alaihi salam ya ga cewa shi ya fi cancanta, shi ne za a aika ga wannan babban al'amari kuma a samu nasara. Wannan kaɗai ya ishi Mus'ab wani abin alfahari a tsakankanin sahabbai. Halla Mus'ab bin Umair fil Madina, sai ba a gaya mana ba yaya ya ban kwana da Makka, yaya ya tattara guzurinsa, yaya ya bi hanya, ya ya samu hanyarsa, kwana nawa ya isa. Kawai tarihi sai ya tsallaka mana zuwa cewa Mus'ab ya isa Madina. Shine halla Mus'ab bin Umair fil Madina. Mus'ab bin Umair ya sauka a Madina. Saukarsa ke da wuya, bai tsaya ba tunanin ni baƙo ne, wa ya san ni, wa na sani, ban ma gina gida ba, ban tanaji jari ba, ban yi aure ba, ban samu aikin yi ba, wace da'awa? Duk wannan tunanin galibi za ka samu cewa yana hana da dama daga cikin al'ummar musulmi yau yaɗa addini. Saboda haka yana isa, isarsa ke da wuya, shari'a ya da'un nasa ilal islam, kawai sai ya shiga aikin da ya kai shi, ya ci gaba da kiran mutane yana gayyatar su zuwa ga musulunci, domin dama abin da aka aiko shi da shi kenan. Wa yufaqihuhum bi ahkamihi, kuma waje ɗaya yana karantar da wanda suka musulunta tanaje-tanaje na musulunci. Don haka wannan biyun lallai ne su tafi kafaɗa da kafaɗa. Akwai karantarwa, akwai wa'azantarwa, akwai kira zuwa ga addini, sannan akwai kafa mutum akan addinin. In an kira shi ya shigo, to kuma sai a tsaya a karantar da shi ya kafu. Wannan zai sanya a samu sassaucin wanda ya musulunta ya rinka ganin kamar ai addinin naku ne, ni ma na shigo ne a matsayin in maku gudunmuwa. Allah ya ce ma ma'aiki ya munnuna alaika an aslamu, sun zo wai suna goranta masu musulunta. Balillahu ya munnu alaikum, ce masu a'a, ba wanda dan ya musulunta wai musulunci ya ƙaru. Kun san muna cewa musulunci ya ƙaru ko? A'a, shi da ya musulunta shi ne ya ƙaru. Amma musulunci dama kammalalle ne, bai da wani giɓin da yake buƙata wani ya zo ya cika. Saboda haka musulunta shi Allah ya ce awa man kana maitan fa ahyaynahu, shin wanda da matacce ne yanzu aka sa mai rai, shi ne ya ba wani gudunmuwa ko shi aka ba gudunmuwa? Don haka wanda ya musulunta shi ya kamata ya yi murna, ya farin ciki na yanzu ya ceci kansa daga shiga makamashin wuta, ya zamanto cikin 'yan gatan Allah wanda Allah ya yafe ma kurakuransu, kuma lahira yake nema. Saboda haka kada yana musulunta ya ce to wallahi kuma gidan da nake haya an kore ni, ma'aikatanmu kuma an dakatar da ni, mutane na kuma sun tayan mani, don haka musulmi yanzu ina son da Allah ku ɗan tattara a man gidauniya. Wanda ma ya musuluntan ya shekara 40 a musulunci, shi ma yana da 'yan matsalar shi. Kuma ko da cewa da can baya Kirista ne, ya san ko a Kiristiyanitin akwai matalauta, akwai masu fama da matsalolin rayuwa. Don haka ba zai zamanto fassarar shi ba kamar wai musuluntan nan dan sababin wani ɗan abin duniya ya musulunta. Akwai wanda ya taɓa samun mu a Garki, ya ce ya zo musulunta, da kyakkyawan zuciya muka karɓe shi maraba marhabin. Ya tashi zai furta kalmar shahada, irin ka gabatar da mai musulunta gaban al'ummar musulmi, ga ƙaruwa mun samu.
Sai wani can tsallake ya ce, kai ba kai ba ne ka musulunta ɗazu a Area 10 bayan la'asar? Ya ce, eh, ni ne, amma jiƙa ni suka yi da ruwa, ba su ban kokobo ba. Ma'ana abin ya zama business ne. In ba a samu kuɗi ba, to sai a koma can a ƙara musulunta. Don me? Domin la'alla a samu. So amma abinda yake faruwa nan, karantar da wanda ya musulunta ya fahimci haƙiƙanin tanaje-tanajen wane gata Allah ya yi mashi da musuluntan nan, to shi ne zai sanya yanzu ya ji ba wai ya zo ba ne kawo ma wani wata matsala, ya zo ne shi ma don ya samu tsira ta har abada. Saboda haka Mus'ab ya karantar da musulmai, ya kuma jawo hankalin wanda ba musulmai ba suka musulunta. Saboda haka ya ce, kana Mus'ab bin Umair da'iyan la yahda. Mus'ab ya zamanto mai da'awa ba sassauci, ba kasala, ba nuna gajiya. Yadda ka san yanzu ka ga wane yana ciniki a kasuwarsa, yadda za ka ga yana nishaɗi in ya ga kastomomi sun lulluɓe shi, yana jin daɗi saboda me? Yana samun ciniki. To haka Mus'ab ya kasance a harkar yaɗa addini, la yahda, kwata-kwata baya nuna kasala ko gazawa. Nashitan, irin yana da nishaɗi, kamar ka ce very active. La yafturu, baya nuna gazawa ko kasala ko gajiya. Fa aslama ala yadayhi khalqun kathirun. Sababin haka, sababin zuwan Mus'ab, a hannun Mus'ab an samu ɗaruruwa bal dubbai sun musulunta a hannunsa. Ɗan uwana, ranar ƙiyama Mus'ab zai zo bayan shi Madina gaba ɗayanta tana biye, shine sababin samuwarsu ga musulunci. Akwai wani bawan Allah da yake cewa, na saurari muhadarar shi akan wannan bawan Allah, ya ce wannan shine Mus'ab na musulunci. Yanzu ku kawo mani wanda shi ma ya lashi takobi ya zama Mus'ab na musulunci, wanda zai iso lahira a bayan shi yana tahe da al'umma suna, ya Allah, shi ne dalilin shiryanmu. Mun san menene ma'aikin Allah ya gaya ma wanda za su fita da'awa. Ya ce ma Sayyidina Ali radiyallahu an, la ay yahdiyallahu bika rajulan wahid khairul laka min humurin ni'am. Mutum ɗaya musulunta a hannunka shine mafi alkhairi fiye da a tara ma dukiya mafi tsada da Larabawa suke takama da ita a wancan lokaci, shine humurin ni'am, jajayen raƙuma. To sai Annabin Rahma ya kwatanta ribar kamar haka. Akwai wani lokaci da na samu wasu suna mana irin kamar zaka ce jin kai, amma ku Allah ya maku baiwa, yanzu kuna rayuwa inda har akwai waɗanda ba musulmi ba, eh, kuma ku kira su har su musulunta, eh, kai, amma kuna da dama babba, kar ku sake wannan dama ta kuce muku. To dan Allah, mu da ke cikin masallacin nan, da damar mu mu tambayi kanmu, mutum nawa ya musulunta a hannun ka? Za ka ga kila wani ya ce, ni dai ko ɗaya gaskiya ban taɓa tunanin ya musulunta a hannuna ba. To ana ganin ma babu babbar riba na zaman mu a ƙasar nan irin mu kira wanda ba musulmi ba su musulunta. Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Kila gonarka a ƙauyensu take, zallansu, za ka je ka sa ido ka tsare tsawon shekara suke ma aiki, kuma kowa so yake oga yanzu, amma babu radda kaɗan taɓa kwatanta cewa to kai ciwaki a musulunta mana, a fara sallah ba zai fi ba. Ka gani yadda za ka je ya nuna cewa ai shi ɗauka ya shiga musuluncin sai an biya kuɗi, ɗauka ya shiga musuluncin wani malami ya taɓa wai ce masu sai ka tanaji rago, wai sai an ma shayi babba da kai. Saboda haka shi duk wancan ya fahimta, a nan za ka gamsar da shi duk ba abin haka yake ba. Don haka babbar ribar da za mu iya samu a ƙasan nan babu kamar mu dage a harkar da'awa mu ta samu ana musulunta. Ku diba aikin da Su marigayi Sardaunan Sokoto suka aiwatar ma musulunci, yadda ta jawo mana alkhairai da yawa. Yanzu daga nan ka shiga cikin har wani yankuna na kudu da wasu yankuna na ƙasar Inyamurai, sai ka samu da ka isa wajen musulmin cikinsu, suna jin gida ka zo, kai ma kana jin gida ka zo. Kenan hatta yankunan da ke cewa kaza kaza kamar ba ɗaya ake ba, da da'awa za ta shiga, yadda missionaries suka yi ta ƙoƙari cewa duk wanda ya amshi addinin Kiristanci, ko da su asali daga farare ne suka shigo, to suna jin ya zama ɗan uwa, kuma zai iya buɗa masu dukkan hanyar kwasa arzikin ƙasa. Domin farkon, kamar yadda ka sani, colonialism ya fara ne da a yi abin da ƙarfi, aka ga ba zai yiwu ba, sai aka je aka gayyato missionaries aka shigo. Daga nan aka samu abin da aka samu na nasara. Kenan da'awa tana daga abin da zai ƙara ɗinke ƙasar nan, ya zan ba wani ɓangare da ke hararo ya ɓalle. Da'awa tana daga abin da zai mai da na kudu da na arewa, gabas da yamma, tsakiya, kowa ya ji ɗaya suke da ‘yan uwansu na can da na can da na can. Saboda haka Mus'ab bin Umair, jakada na musulunci, ya tattara Madina, bal cikin waɗanda ya kira zuwa ga musulunci akwai wanda ma sababin shi suka zamanto mubashsharuna bil janna. Tun duniya an gaya musu su 'yan aljanna ne. Manya-manyan sahabbai da za ka iya yiwuwa kai kwatancensu wanda tarihi ba zai mance da su ba, ba su shigo musulunci ba sai dalilin da'awan Mus'ab. Ashe kam ya yi aiki, ya yi babban nasara. Tare da fakakkamanta, Mus'ab kwata-kwata bai shekara 20 a musulunci ba. Daga musulunta shi har shahada shi 'yan shekaru ne takaitattu, amma ya samu wannan gagaruman nasara. Don ka gane cewa ba batu ba ne na a samu doguwar rayuwa sannan ne za a yi kaza. Khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amalu. Gaskiya ne, mafi alkhairin mutane shine wanda Allah ya ba dogon rayuwa amma ya cika ta da alkhairi. Amma za ka samu wani shekarun shi 40 a musulunci, 50 a musulunci, 60 a musulunci, amma bai kawo gudunmuwar da waɗancan bayan Allah suka kawo ba ko da ta yi ne guda. Don haka Mus'ab aslama ala yadaihi khalqun kathir, masu yawa sun musulunta a hannun Mus'ab, maza da mata, dattijai da matasa, tsaffi da yara, cikin gari da na ƙauyuka, duk sun musulunta sababin Mus'ab. Hatta lam tabqa darun fi Yathriba illa wa fiha muslimun aw muslima. Sai da Mus'ab ya kai ga ba wani gida a cikin Yathriba face sai ka samu akwai musulmi ko musulma, dalilin shigarsu musulunci shine da'awan Mus'ab. Ɗan uwana, kaka ce to ai su sahabbai ne, ai su Allah ya ba su. Kai ma Allah ya baka, domin ya ce ka yi da'awa, kuma ya ce ka mai da ɗaya daga cikin hamminka na rayuwa shine da'awa. Allah ya ce wa man aslam wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. A duniya waye ya zance mafi nagarta kamar wanda ya kira a zo zuwa ga addinin Allah? In har ka samu wannan hamminka guda ɗaya shine a gabanka, Allah zai baka hikima, zai baka dabara. Kuma ba lallai ba malami kaɗai ke da'awa, ba lallai mai ilimi kaɗai ke da'awa, kowa na da damar da zai iya da hikima da kalamai masu daɗi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Akwai ma da'awar da za ka yi da halayenka, baya ma buƙatar sai ka yi kalamai na wa'azi ko wani aya da hadisi, duka ba su. Kawai nuna ma wanda ba musulmi ba musulunci addini ne na masu gaskiya, musulunci addini ne na masu cika alkawari, musulunci addini ne na masu adalci. Wannan kawai ya isa ka je ya ce maka ai ni ina son musulmi ba don komai ba masu amana ne, ba don komai ba masu adalci ne, ba don komai ba masu cika alkawari ne, ba don komai ba masu tsafta ne, mutane ne masu tsari. Ya ishi kai da'awa da shi, ba sai ka yi ba da magana ko shiru ka yi. Akwai masu musulunta sababin halayen musulmi da suka gani a tare da su. Ya faru a baya, Yana faruwa a yanzu, ba kuma zai daina faruwa ba a gaba. Hatta kutiba bi an yajma'a awwala jumu'a fil Madina, har sai ya zamanto Mus'ab ne farkon wanda ya fara tara taro na Juma'a a Madina kafin isowar ma'aiki alaihi salam, ko da cewa a wancan lokaci ba a farlanta sallah ba, bare har ta zamanto an ɗora ma al'umman musulmi Juma'a. Amma ko a jahiliyyar Larabawa dama sun san su taru ranar Juma'a, amma taro wancan nasu daban. Saboda haka Mus'ab ya ƙirƙiri ya yi taro da musulmai a ranar Juma'a kafin a ce ga Juma'a ta sallah da sunan ibada ta wajabta. Qabla an yafida alaiha ar-rasulul karim sallallahu alaihi wasallam, hakan ya samu kafin ma'aiki alaihi salam ya yo hijira zuwa Madina. Walamma aqbala mawsimul Hajj shakhasa Mus'ab ila Makkah wa ma'ahu 70 rajulan minal muslimina. Yayin da lokacin aikin haji ya zagayo, ya nuna Mus'ab yanzu a aikin haji na bara aka nemi aka yi mubaya'a bayan wucewa aikin hajin da 'yan watanni, Aus da Khazraj suka aiko da ɗan saƙo suna neman wanda zai zo ya ta masu da'awa. A wannan shekara kaɗai haji na baɗi na dawowa, Mus'ab ya iso Makka, a baya gare shi akwai mutum 70 musulmi da dukkansu sun musulunta ne ta sababin da'awar shi. Fawafawur Rasul salawatullahi alaihi fil Aqaba wa bay'uhu bai'atahumul mashhura. Anan ne dukkansu suka gamu da ma'aiki alaihi salam a wajen Aqaba inda suka yi waccan haɗuwar. Dukkansu suka yi ma ma'aiki mubaya'a. Mubaya'an nan da ta shahara wacce ita ce dalilin shimfiɗar tahowar Annabin Rahama ya tafi zuwa Madina ya yi hijira, kuma wannan mubaya'a ita ce shimfiɗar kafa jaririyar daular musulunci wadda addini ya yaɗu ta sababinta har zuwa yau ɗin nan da muke raye ana. Saboda haka aikin Mus'ab ya yi nasara babba wacce musulunci ba zai manta da ita ba. Shi ya jawo zagi na wannan adadi da suka taho zuwa garin Makka don su zo su ga ma'aiki alaihi salam, ya zama bushara, kuma kamar Mus'ab na cewa albishirinka ya manzon Allah, na isar da, na kammala, na yi handling assignment da aka ban a hanya mafi nasara, saboda haka na gama abin da aka sani. Akwai wani kuma bayan wannan? Ba gajiyawa ba. Adal mubayi'una al-abrar ila diyarihim. Bayan nan su da suka zo daga Madina dama su 'yan garin ne can, dan haka nan a Makka baƙi ne. Bayan mubaya'a, bayan alƙawari, bayan gayyatar ma'aiki, in ka zo Madina za mu baka kariya kwatankwacin kariyar da muke ba 'ya'yanmu da matanmu da iyalanmu da dukiyanmu. Ka taho za ka samu dama wacce za ka wataya ka yaɗa addinin ka fiye da ƙuncin da kake raye da shi a cikin Makka. Don haka suka koma zuwa Madina. Wa baqiya Mus'ab ma'a nabiyihi sallallahu alaihi wasallam. Haka Mus'ab ya zamna tare da ma'aiki alaihi salatu wassalamu a Makka, shi bai koma tare da su ba. Don me? Domin iya assignment ɗin da aka bashi ya kammala shi a cikin ƙaramin lokaci, kuma gashi ya dawo da natija, gashi ya dawo da abin da za ka iya kira cewa ido ya gani ba wai labari ba. Ya ci gaba da kasancewa tare da ma'aiki ila an azina Allahu lil muslimina bil hijrati ila Madina, har ya zuwa lokacin da Allah ta'ala ya ma musulmi izini da su yi hijira zuwa Madina. Fakana huwa wa Abdullahi bin Ummi Maktum awwalal muhajiri. Lokacin da wannan bushara ko umarni ya zo daga Allah cewa yanzu a yi hijira, to sai ya zan Mus'ab da Abdullahi bin Ummi Maktum suna cikin na farkon fara fita daga Makka suka tunkari Madina, kafin kowa su ne a farkon fita. Saboda haka suka samu wannan alkhairi na cewa ko daular musulunci ta Madina da ta kafu, to kusan su ne farkon wanda suka fara mata shimfiɗa kafin isowar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wannan kuma yake nuna maka mahimmancin wannan sahabbai guda biyu. Abdullahi bin Ummi Maktum mun san shi ne mai kiran sallan ma'aiki alaihi salam, har ma Annabi rahma yana ce ma sahabbai, inna Bilalan yu'adhdhinu bil-layl fakulu washrabu hatta yu'adhdhina Ibn Ummi Maktum fa innahu rajulun a'ma la yu'adhdhin hatta yuqalu lahu asbahta asbahta. Yace masu Bilal yana kiran sallah ne da daddare, don haka da azumi ku ci ku sha ku ci gaba da sahur don kun ji kiran sallar Bilal bai hanawa. Kar ku daina ci har sai kun ji muryar Ibn Ummi Maktum, domin shi makaho ne bai kira sai an tabbatar mashi alfijir ya bayyana. Kiran sallar shi shi zai dakatar da ku daga ci da sha. Kuma Ibn Ummi Maktum ɗin nan shine Allah ya saukar da Abasa a sababin shi. Allah ta'ala yake ce ma ma'aiki ya damu da masu wadata ya kyala wannan matalauci, menene ya sanar da shi la'alla shi ne wanda zai shiryu kuma shiryar ta yi masa amfani. To kun ga babban mutum ne Ibn Ummi Maktum, tare da cewa baya gani, amma shi da Mus'ab bin Umair su ne farkon fita daga Makka domin amsa kiran Allah zuwa ga yin hijira. To ina ganin kamar yadda za ku lura lokacin da ake kiran isha ya yi daidai, kuma kamar yadda na gaya mana in muka ce mu ida za mu shiga gona haƙƙin wasu, mu bari zuwa sati na gaba insha Allah sai mu ɗan yi hanzari domin idasa abin da ya rage. Da fatan abin da muka yi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, kure Allah ya fi mana. A ƙasa kamar yadda aka ji na ishu na matsalan wancan manoma na yankin Maiduguri, wani babban tashin hankali ne da za a iya cewa duk wani majalisi na ilimi bai kamata ya yi kammalu ba face ya yi addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya. Duk mai nufin wannan ƙasa da wani tashin hankali Allah ya shiga tsakaninmu da dukkan wani mai wannan manufa. Muna roƙon Allah wanda suka rasa rayukansu Allah ya gafarta masu ya karɓi shahadarsu, wanda suka yi raunuka Allah ya tashi kafaɗa, wanda suka ɓace ko suna hannun miyagu da sunan zalunci Allah ya kuɓutar da su. Allah muke roƙo ya zamnar da ƙasarmu lafiya. Allah ya yafe mana kurakuranmu da su ne sababin galibin tashin-tashina da muka samu kanmu a ciki, kuma Allah ya ba su hikimar waiwayan wannan al'amura da kuma kawo ƙarshen dukkan wannan tashin-tashina. Allah mun tuba muna kai kukanmu zuwa gare ka, ka yafe mana kurakuranmu da su ne sababin dukkan abin da suke faruwa. Muna roƙon ka yafe mana, ka gafarta mana, ka sa mu cika da imani in ajalinmu ya taho. Muna tawassuli da wannan karatu akan Allah ta'ala ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya gafarta mu matattunmu. Allah ya warkar da marasa lafiyanmu. Allah ya kuɓutar da waɗanda suke hannun dukkan wani azzalumi a ƙasar nan. Allah ya ba su ‘yanci kamar yadda sauran mutane ke da ‘yanci. Mu da ke cikin walwala Allah ka ba mu kariyarka. Allah ka kare mu da iyalanmu, ka kare mu da dukiyoyinmu, ka kare mu a wajen neman abincinmu da gidaddajinmu da dukkan inda muke. Allah ka kare mu, ka ba mu kariya wacce kake ba bayinka na ƙwarai. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.